Da daddare saboda wanne ya sabo da rana ya tuba. Wa yabsutu yadahu bil layli liyatuba musii'un nahar. Allah yana shimfiɗa hannayensa da rana saboda wanne ya sabo da daddare ya tuba. Wani saban shi sai dare, wani kuma da rana yake kayan shi, wani kuma duka biyun. To kowanne lokaci Allah yana baka chance, yana baka dama ka tuba. Wasu malamai suka ce daga cikin har daga cikin sahabbai, Ahnaf ibn Qais ya ce Allah ya sanya mala'ikan da yake ɓangaren dama mai rubuta ayyuka na gari ya zama shine darakta na mala'ikan da yake ɓangaren hagu. Da kayi salatin annabi za a rubuta ba daga ƙafa, da kayi sallah za a rubuta, duk wani aikin alheri da kai dandanan za a rubuta maka shi. To amma idan kai wani abu mara kyau, mutum yayi wani abu mara kyau, to sai shi darakta, mala'ikan dama kenan, sai ci kar ka rubuta, dakata tukunna, a ba shi dama a gani zai tuba. Suka ce idan mutum Allah ya wafaƙar da shi ya tuba, to ba ma za a rubuta ba. Ka sa kowanne yana gama aikin sabo sai kuma hankalin shi ya dawo jikin shi. Shi yasa ku gane manzon Allah da yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Manzon Allah ya ce mai zina fa lokacin da yake zina ba imani a tare da shi. Ai shi yasa da ya gama zinar kuma imanin ya dawo jikin shi, sai yaya? Sai nadama. Manzo Allah ya ce wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Barawo a lokacin da yake sata, dan kidnapping a lokacin da yake ƙoƙarin ta'addanci ga mutum, a lokacin da yake babu imani a jikin shi, karkai expecting akwai imani. An cire imanin kamar yadda kake cire riga ka rataye. Manzo Allah ya ce haka ake cire imanin mutum in yana wa'annan miyagun ayyukan a rataye. Sai idan ya gama sai a dawo mai da shi. To a lokacin sai ka ga mai rabo nadama ta shige shi. Har masu satar waya lokacin da suke yi ba su da imani, in ji manzon Allah. An gane ko? Haka ya ce wala yantahibu muntahibun, mai ƙwace ko mai fusgen abu ba zai kwata ko ya fusga ba lokacin da yake wannan aikin kuma a ce da imani a jikin shi. Saboda ai mai imani ba zai wannan ba. Saboda shi imani ai abin da yake sawa shine yana sawa mutane natsuwa da kwanciyar hankali, ya samun musu da yanayi na kwanciyar hankali da kuma wato cikakken security. So saboda haka mu zama ko da yaushe cikin tuba da istighfari. Man lazima istighfar, wanne ya mai da istighfari ɗabi'ar shi, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja. Allah zai sanya masa yayewar damuwa a cikin duk wata damuwar shi. In dai ka mai da istighfari ɗabi'arka. Wa min kulli dhiqin makhraja, Allah zai sanya maka mafita a duk wani kunci da ka shiga, Allah ba zai baka a cikin shi ba. Warzaqahu min haythu lam yahtasib, sannan Allah zai riƙa azurta shi ta inda bai taba tsammani ba. Malamai suka ce inda za a ce maka da ka zauna kai ta addu'a da ka zauna kai ta istighfari wanne yafi? Suka ce kai ta istighfari yafi. Saboda a cikin istighfari Allah zai zo maka da abin da ka sani da abin da baka sani ba, da abin da ka nema da abin da baka nema ba. Wanda haka istighfari ibada ce mai girma. Shi yasa kuka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi mi'ata marra. Manzon Allah ya ce ni kaina nakan yi istighfari na tuban ma Allah a yini wajen so 100. Wajen so 100. Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sai Allah ya ci gaba da cewa wa kadhalika ko
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kamar yadda kaga mun sanya waɗannan dalilai da waɗannan hujjoji bayyanannu, wanda dukkan mutumin da yake son ya samu dalili gamsashe kan cancantar Allah da bauta da cancantar annabawan Allah da yin da'a da kuma tsayar da tauhidi, wayannan dalilai ne muka zo da su fayyatattu. Mun wuce Allah yana cewa nufassilul ayati nufassilul ayat. To wannan kadhalikan ita take rifare. Allah ya ce to kamar yadda muka bayyana waɗancan ayoyi, haka nan nusarriful ayati, haka nan kuma muke jujjuya wato ayoyin namu.
Za mu muna muke jujjuya su, ma'ana muke fito da su bayanan su filla filla ta kowanne sashi, ta kowanne ɓangare. Wal yaqulu darasta, dan su riƙa cewa karantowa kai. Walinubayyinahu liqaumin ya'lamun, kuma dan mu bayyana shi, mu bayyana wato wannan dalili ga mutanen da suka san gaskiya kuma suke aiki da ita. To a nan gurin Allah madaukakin sarki, kun ga nan yake gaya mana cewa yana jujjuya ayoyinsa. In kuka kalli ayoyin Allah, yana zuwa mana da su ta salo da mabambanta. Wataran Allah ya kawo mana ya ce in kuka yi sallah za ku shiga aljanna. Wataran Allah ya ce mana sallah tana hana miyagun ayyuka. Wataran Allah madaukakin sarki ya ce mana sallah tana ɗaga darajar mutum. Wataran kuma Allah ya ce duk wanda ya ƙi yin sallah sai an yi masa kaza. Ga Allah yana ta caccanja mai salo wajen fito mana da ayoyin shi waɗanda za su taimaka mana wajen biyayya a gare shi. Shine wa kadhalika nusarrifu al-ayat. Kamar yadda muka yi wancan bayanin filla-filla na waɗancan ayoyi da suka gabata, to haka kuma waɗannan ayoyin su ma muke jujjuya su, jujjuyawa wacce za ta fito maka da fuskoki na dalili gamsashe wanda za ka riƙe shi wajen wato bautarka ga Ubangiji da kaɗaita shi da kuma yin abin da yake so da nisantar abin da baya so. Allah ya ce wal yaqulu darasta. To a nan gurin akwai ƙira'a wajen kala uku. Akwai ƙira'ar darasta da muka ji, akwai ƙira'ar darasta, akwai kuma ƙira'ar darasat. Su ne suke da alaƙa sosai da fassara. Idan aka ce wal yaqulu darasta, ma'ana dan su wa'inda ba su yi imani ba da masu ƙaryata ka su riƙa cewa zuwa kai kuka zauna da wani kuka ya karanto maka. Ma'ana maimakon su yadda da ayoyin nan da Allah yake zuwa da su ta ɓangarori daban-daban da salo daban-daban, to sai su buge da cewa ai manzon Allah zuwa yayi suka zauna da wani suka riƙa karanta ma juna, shi ya karanta min, shi ma ya karanta masa, shine ya riƙe wai sai ya zo yake gaya musu. Wal yaqulu darasta, a'a dan su riƙa cewa zuwa kai, sakamakon wannan jujjuya ayoyin za su riƙa cewa zuwa kai ka karanto a cikin littattafan waɗanda suka gabace mu, Yahudawa da Kiristoci. Wal yaqulu darasat, za su riƙa cewa ai wannan wasu ayoyi ne da daddu da tuntuni mun ji su, mu har sun gama aiki a jikinmu sun bar jikinmu, kai kana ɓata lokaci, mun daɗe da jin su. Ka sa ko wannan ka jawo mai aya sai ce tun kan a haife ka nake karanta ta. Ta Qur'ani ba tsoho. Sai a ga mai Qur'ani baya tsufa. Yau da kai abin da za a kafa maka hujja da wannan ayar sabuwa ce fil a kanka. Kuma an kai ka girmi wanne karanta maka, to ka girmi ayan ne? Ai baka girme ta ba ko? So saboda haka wannan shine salo wanda suke dukkansu suna yi ne don me? Don suna yi ne duk don su nuna cewa su musanta abin da Allah yake so ya ɗora su a kai. Ina fatan mun gane. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cikin Suratul Furqan ko suna cewa menene in hadha illa ifkun iftarahu ko?
وقالوا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون.
Na'am.
فقد جاءوا ظلما وزورا.
Allah Maɗaukakin sarki yana cewa kafirai maimakon in aka zo musu da ayoyin Allah na Alƙur'ani da sauran duk abin da zai taimaka musu wajen imani, maimakon su miƙa wuya su imanin nan, amma sai su buge da cewa in hadha illa ifkun, wannan wata ƙarya ce ƙirƙirarriya, iftarahu, wacce wai Annabi Muhammadu ya ƙirƙiro, wal iyadu billah. Wa a'anahu alaihi qaumun akharun, sannan kuma aka samu wasu suka riƙa taimaka masa, wasu mutane na daban su ne suke taimaka mai. Allah ya ce faqad ja'u zulman wa zura, sun zo da zalunci mai girma da kuma shaida zir mai girman gaske. Ina fatan mun gane. Faqad ja'u zulman wa zura wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila.
Har suna cewa wai tatsuniyoyi ne na mutanen farko can, su ne iktatabaha yake zuwa ya kwafo. An gane ko? Su ne yake zuwa ya je ya kwafo. Tumla alaihi, ake masa shifta, dictation ɗinsu, bukratan wa asila, da safe a je ije a yo masa, da yamma ma ya zo a yo masa, sai sannan shine wai sai ya zo yana karanta musu. Ƙur'ani suke kwatantawa da me? Tatsuniyoyin mutanen farko. Kaga wannan ƙarshen ɓata kenan. Saboda haka Allah ka kiyashe mu. Kamar yadda Allah cikin suratul Nahl Allah yana cewa walaqad na'lamu annahum yaquluna ko
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Ubangiji ta'ala yake cewa walaqad na'lamu, mun san cewa annahum yaqulun, su waɗannan mushrikai da kafirai suna cewa inna ma yu'allimuhu bashar, wannan yake koya masa waɗannan abubuwan da yake zuwa yana karanto mana mutum ne fa, ba wani abu ba, wani mutum ne can ya samu yana koya masa. Haka suke tuhumar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wai ayoyin da yake zuwa ya karanto wani mutum ne yake koya masa. Sai Allah ya ce to da suna da hankali, lisanul ladhi yulhiduna ilayhi, shi harshe yaran da suke karkata izu, suke karkatar da Qur'ani zuwa gare shi, a ajamiyun, ba balarabe ba ne. Saboda wanda suke cewa manzon Allah yana zuwa ya koya mai, ai ba balarabe ba ne, ba balarabe ba ne ba. Allah ya ce wa hadha lisanun arabiyyun mubin, wannan kuma shi wannan alqur'anin yare ne na larabci mabayyani. So kaga kenan tun daga nan ya kamata su fahimci shi malamin da suke cewa shi yake koyawa manzon Allah, shi ba balarabe ba ne, ba balarabe ba ne. To ya kuma zai zo ya riƙa koya mai abubuwa na larabci, wanda kuma har aka yi muku ƙalubale aka ce ku zo da kwatankwacin shi kuka kasa, ku zo da surori guda 10 irin shi kuka kasa, aka ce ku zo da sura guda ɗaya kuka kasa. Ya kamata ku gane cewa wannan maganar taku ba haka take ba. An gane ko? To shine Allah ya ce wa kadhalika nusarrifu al-ayati wal yaqulu darasta. Allah sai ya ce wa linubayyinahu liqaumin ya'lamun, kuma dan mi bayani na wa'annan ayoyi filla filla, bayanin tauhidi, bayanin kalmar la ilaha illallah. Allah madaukakin sarki ce mu yi bayanin ta ga mutanen da suka sani, wana suka san gaskiya kuma suke son aiki da ita. Saboda haka kun ga wannan Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa shiriya a hannunsa take. Ina fatan mun gane, shi ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Saboda haka sun karkace, sun ƙibin abin da Allah madaukakin sarki yake so, to shi kuma Allah madaukakin sarki ya janye shiryar shi daga kansu. Ina fatan mun gane. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Allah ya san babu alheri a zuciyarsu. Ina fatan mun gane. Da Allah ya san akwai alheri a zuciyarsu, da ya ji yadda su Qur'ani ji na fahimta. To amma ku duba, duk lokacin da aka karanto musu me aka karanto musu ayoyin Allah, sai sun san me za su faɗa. Duk lokacin da aka karanto musu ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala, sai sun san wata kalma da za su faɗa wadda za ta zama wai su suna ba wa kansu uzuri wanne ya sa suka ƙiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗa'a da biyayya. Ina fatan mun gane. To Allah madaukakin sarki muke roƙa ya kiyashe mu. An gane ko? Wannan ayar kun ga tana mana nuni zuwa wani abu mai girma, shine tana nuna mana cewa duk lokacin da gaskiya ta zo da dalilanta, to ka karɓe ta, ka karɓi gaskiya. Saboda kun ga abin da ya faru da su kenan, amma su suka ƙi karɓar gaskiya. An gane ko? Na'am, sai Allah ya ci gaba da cewa
اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ittabi' ma uhiya ilayka min rabbika, Ka bi abin da aka yi maka wahayin shi, aka yi wahayin shi zuwa.